Rayuwar aure rayuwa ce da lallai tana buƙatar sadaukarwa. Bai yiwuwa abin da nake so 100% zan same shi a cikin rayuwar aurena, ba zai yiwu ba. Bai yiwuwa ra'ayiyyukana da manufofina da abin da nake so in cimma komai sai na same shi 100%. Dole akwai sanda wani al'amarin idan ya taso sai na ɗan yi me na sauka, na sassauto akan ra'ayina. Ina son in cimma kaza, amma saboda ga abu kaza, ga abu kaza da ya taso, dole in haƙura. Rayuwa dole tana buƙatar sadaukarwa. A ce rayuwar aure tsakanin miji da mata ba sadaukarwa, kowa abin da ya sa a gaba, abu kaza nake so sai na cimma, kowa son kanshi yake, ananiya, to ba za ku ji daɗin rayuwar. Dole ya zamanto akwai sadaukarwa wadda take mutabadala tsakanin ma'auratan guda biyu. Domin magana ta gaskiya, rayuwa ta aure wadda take mai cike da jin daɗi da kwanciyar hankali, dole akwai ata a ciki, kamar yadda muka faɗa tun farko. Ya zamanto akhdhun wa ata, ke zaki bayar, ke ma a baki, ke zaki bayar, ke ma a baki. Amma in kika zamo ananiya, kullum ni nawa sai na samu, kuma kai ma naka sai ka ƙara mu, to ba zai yiwu ba. Abin nan da ake cewa wai nawa nawa ne, naka namu ne, a'a, dole nawa kai ma naka ne, kai ma naka nawa ne. A ji cewa rayuwar ga baki ɗayanmu da ni da kai duka ɗaya ne. Abin da muke so shine mu yi rayuwa mai tsafta, rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta kwanciyar hankali, rayuwa wadda muke so mu haifi zuriya wadda Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya sanya albarka a cikinta, rayuwa wadda muke fatan mu cimma wasu manufofi, wasu burace-burace. Muna son 'ya'yanmu su kasance mahaddata Alƙur'ani, muna son 'ya'yanmu su kasance sun siffanta da sifa kaza, muna son kaza, muna son kaza. Dole sai kin yi tadhiya.